To fa, da ɗumi-ɗuminta, ‘yan uwa, barkanmu da sake kasancewa cikin wani update inda za ku ji wani wulaƙanci da Amerika ta so ta shirya ma Iran, amma Allah bai bata nasara ba, ta wajen amfani da ɗaya daga cikin dakarun ko kuma a ce wani babban da ke cikin ƙasar Iran wanda har ya riƙe wani babban makami a ƙasar Iran, inda suka haɗa baki da shi yake neman tona ma a Iran sirrinta, duba da cewar kwanan nan an sha kama ire-irensu. Alhamdulillah, kamar yadda za ku kalla a cikin bidiyon irin wulakancin da yake fuskanta a zahiri har a wajen al'ummar cikin gari, inda aka samu wani ma ya watsa masa miya a jiki, da kuma irin barazanar da yake fuskanta. Mun ji daɗin haka, mun yi farin ciki da haka, kuma Allah ya sa su yanke masa zazzafan hukunci wanda in wani ma ya kalli ba zai ƙara yin irinsa ba. A cikin update na gaba za ku ji yadda ƙasar Ukraine ta fito take ikirarin cewar za ta taimaka ma Amerika wajen ganin an yaƙi Iran da ita. Wannan kuma a ƙaryarta ta sha ƙarya, saboda ita uwar ɗakin tasu ma ya ta ƙare da Iran, balle kuma wannan ya Ukraine. Inda Iran ta mai da martani da cewar ta zo ga fili ga mai doki, duk ta ishe su riga da wando. Alhamdulillah, wannan batu ya mana daɗi don mun san pretending ɗin banza ne, babu abin da za su iya. Alhamdulillah, kuma a cikin update na gaba, kamar yadda za ku ji ire-iren wasu makamai da ko kuma abubuwan sarrafa makamai da Iran take da shi, inda yake nuna ma duniya cewar fa Iran fa duk yanda aka yi tana da makamin nukiliya. Domin da wannan dalilan bayan da za a yi ka gaskata cewar Iran ba ta da wannan makaman. Alhamdulillah, mu burinmu da fatanmu shine Iran ta mallaka domin kare kai da kai. Yan uwa, a saurari wannan update cikin nutsuwa da kuma fahimta. Allah ya bamu nasara, alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Ai sauraro lafiya.
To jama'a, Ukraine ta tsunduma kanta a yaƙin da ake yi tsakanin Amerika da kuma ƙasar Jamhuriyar Musulunci a halin yanzu. Sannan kuma ta shiga ne domin wai ta taimaka ma ƙasar Amurka a wannan yaƙi. Ku zo ku ji wanda wannan labarin yake. Wato shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce ya kamata a halin yanzu a yi ta ƙari. Sannan kuma ya tabbatar da cewa zai goya ma wato ƙasar Amurka baya domin ta murƙushe wato Jamhuriyar Musulunci ta Iran a wannan gabar da ake ciki. Ya ce wannan yaƙi yaƙi ci yaƙi canyewa, bar kawai mu shigo mu ƙarar da wannan yaƙi a halin yanzu. Wato yana ganin cewa ita ƙasar Amurka ba ta yi wani ƙoƙari ba da har wannan yaƙi ya kawo yanzu tsakaninta da Jamhuriyar Musulunci ta Iran. To amma mu kalli wannan abun ta fuska biyu. Ta wani wuri fa Jamhuriyar Musulunci ta Iran, ko kuma a ce shi shugaban ƙasar wato Ukraine Volodymyr Zelensky, yana da gaskiya. Ta ya za a ce yaƙin da aka yi tsammanin za a kawo shi a gama shi cikin wato sati 1 ko sati 2, a ce ya kwashe kusan wata 2 ana yi a halin yanzu? Dole ne a tambayi Amurka, shin bata shirya ba ne ta shiga wannan yaƙi ko kuma yaya? Sannan kuma idan dai har a wannan gaba lokacin da ita Ukraine din take yaƙi da ƙasar Rasha na tsawon lokaci har za ta iya wato ganin cewa akwai wani shinge ko kuma wata mafaka da za ta iya taimakawa domin ta taimaka ma wato ƙasar Amurka a wannan yaƙi, to tabbas ta yi abun a zo a yaba kuma ta yi wani armashi. To amma kuma tambayar da al'ummar duniya suke a halin yanzu, shin anya wannan rigima ba za ta ma ita ƙasar Ukraine yawa ba, ta inda ƙasar Ukraine din tana nan tana yaƙi da ƙasar Rasha, yaƙi yaƙi ci yaƙi canyewa, kuma ana ta gallaza mata azaba? To idan ta ta ce za ta tunkari Jamhuriyar Musulunci a wannan gaba, Jamhuriyar Musulunci da bata san bari ba, idan har ta fara yaƙi, ta yaya za a ce ita ƙasar Ukraine ta iya yaƙi da Jamhuriyar Musulunci a wannan gabar da ake ciki? Kar ku manta, Jamhuriyar Musulunci ta Iran ba fa irin ƙasar Rasha bace za ta tsaya tana ta kwalele ta wannan yaƙi, za ta yi ta gama ni nan take. Kowa ya ga ɗumbin makaman da Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta fito da su jiya, inda ta yi wani atisayi da su wanda ta nuna ma duniya wato faretin sojoji. To amma dai kun san yaƙi ɗan zamba ne kuma yaƙi ɗan sa'a ne. Ana tsammanin cewa kamar ita ƙasar ta wato ƙasar Ukraine za ta iya yin wani abun a zo a gani a wannan wato yaƙi da ake a halin yanzu tsakanin wato Jamhuriyar Musulunci ta Iran da kuma ƙasar Amurka. Shin kuna ganin cewa akwai wata rawa da ita wato ƙasar Ukraine da shugaban ƙasar Ukraine wato Volodymyr Zelensky zai iya takawa a wannan yaƙi da ake yi tsakanin wato Amurka da kuma ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran domin ya kawo ƙarshen wannan yaƙi, domin ya sallami kowa ya huta, mu ma a raba mu da wannan hayaniyar gabaki ɗaya? Mu haɗu ku a comment section. Allah ya sa mu dace. Nagode.
To alhamdulillah jama'a, wannan mutumin shine Pahlavi, kuma abin da yau a aikata ma idon duniya ya burge ni. Ya sa na ji farin ciki a raina. Wannan mutumin shine Pahlavi, tsohon yaron wato tsohon yaron Supreme Leader na ƙasar Iran ne.
Shi yana ɗaya daga cikin waɗanda suka ba Isra'ila da Amerika gudunmawa gurin kai mu ƙasar Iran hari. Kai har ya taɓa naɗa kansa ma supreme leader na ƙasar Iran. Amma shekara 30 da suka wuce ya bar ƙasar Iran, shiga ƙasar Iran ta gagare shi. Yau a ƙasar Germany yana cikin tafiya, wani jarumin jarumai, dole mu kira shi jarumin jarumai domin ya yi abin a zo a ba masa, ya tare shi akan hanya, ya watsa mai manja. Ya watsa mai manja kamar yadda kuke gani. Wannan fuskan shi ne mutane kyamara suka ɗauka kafin ya kai mai hari kenan. Nan kuma shi ne bayan ya kai mai hari, jami'ai sun kama shi sun durƙufar da shi a ƙasa. Shi kuma Fallabi ɗin an ja shi an tafi da shi. A haka ma wasu mutanen da ƙyar a iya dakatar da su. Ka ja da Iran ka ce haba haba. Allah ya samu dace. In ka ji daɗin bidiyon nan, ka mana sharing.
Ni kan Iran sun mallaki nukiliya ne? Babban abin lura a nan shine yadda ƙasar Iran ta kori hukumar binciken nukiliya. Wannan matakin fa ya sanya shakku a cikin zukatan masana, a inda suka ce ƙila tana tacewa tare da ɓoye sinadarinta na uranium, wanda yake da ƙarfin da ya kai 90% a ɓoyayyun rumbuna kai, waɗanda suke a ƙarƙashin ƙasa a Isfahan kenan. Yayin da duniya take kallon 60% waɗanda aka bayyana a matsayin haɗari. Gaskiyar fa ita ce, duk ƙasar da ta kai wannan matakin, to fa tabbas tana da ikon ƙera makamin nukiliya cikin ƙanƙanin lokaci. Wannan kwarjinin da Iran take nuna wa Amerika da kuma ƙin zuwanta Islamabad domin zaman tattaunawa, to tabbas wannan abin wata manuniya ce ta ilimin halayya wanda take nuna cewa tana da garkuwar fa da Amerika take tsoro. Idan har ba dan akwai wani abu mai nauyi a ƙasa ba, da yanzu Iran tana neman teburin tattaunawa domin roƙon sauƙi. Wani babban sauyin kuma fa shine kawar da matsakaitan shugabanni. A inda yanzu dakarun sojin hardcore military su ne suke karɓar ragamar duk wani abu. Wannan fa yana nufin diflomasiyya ta koma gefe. Yanzu fa ana magana duk wanda ya taɓa mu, mu ma za mu taɓa shi ne. Wannan dambarwar fa tana da matuƙar hatsarin gaske. Domin idan har Amerika ta yi amfani da makamin nukiliya a Iran, to babu shakka Iran ma za ta mai da martani da makamin nukiliyarta. Daɗi ya kama ni. Wannan wasa ne da atomic fire, wanda kowa ya san cewa nasara a cikinsa tana nufin rugujewar duniya ne baki ɗaya. Shin kuna ganin barazanar makamin nukiliya ita ce hanya ɗaya da kawai za ta hana Amerika kai hari ƙasar Iran?
Donald Trump ya ce zai kawo ƙarshen yaƙin Iran cikin sati guda. Wannan sabon labari ne. Kamar yadda kuka sani da sati guda ya rage ma Donald Trump ya kawo ƙarshen yaƙin nan, ko yaƙi ko ya so, kuma wannan ba zaɓi ba ne, ya zama wajibi. Me yasa na ce muku haka? A dokar ƙasar Amurka, shugaban ƙasar Amerika ba zai iya shiga yaƙi yayi wata 2 yana yaƙi ba har sai 'yan majalisa sun sahale sun samu hannu. Kar ku manta, wannan yaƙin da Donald Trump yake da ƙasar Iran a halin yanzu, 'yan majalisa fa ba su yadda ba, ba su sa mai hannu bai je fara yaƙin nan. Dama yanda dokar ƙasar Amurka take shine, shugaban ƙasa zai iya shiga yaƙi daga kwana guda har zuwa kwana 59, amma bai isa ya kwana 60 yana yaƙi ba tare da 'yan majalisa sun sa mai hannu ba. To yanzu tun da har 'yan majalisa ba su sa hannu ba, kenan ya zama wajibi Donald Trump yana da zaɓi biyu: ko dai ya yi ƙoƙari ya lalata yaƙin nan ya kai ƙarshen shi ya ba Iran haƙuri, ko kuma ya tabbatar ma da duniya cewa ya jaye daga wannan yaƙi, ko kuma ya tabbatar da cewa ya shafe ƙasar Iran nan da sati guda, wato kar ya kuskura a cika kwana wato 60 ana wannan yaƙi. Idan ko ba haka ba, to sai dai ya tura takarda zuwa wato majalisar dokoki, wato Congress, su tabbatar su rattaba mai hannu akan a ci gaba da wannan yaƙi. To kar ku manta, an fara wannan yaƙin ne ranar 28 ga watan Fabrairu 2026 da muke ciki. Kenan Donald Trump zai ƙare yaƙin shi ne wato ranar 1 ga watan Mayun shekarar da za mu shiga, wannan shekarar da muke ciki, wato wani sabon wata kenan, 1 ga wata. Kenan 1 ga wata, idan dai har Donald Trump bai shafe ƙasar Iran ba, ko kuma bai bata haƙuri ba, ko kuma bai rubuta takarda ya tura ma wato majalisar dokokin Amerika akan su sahale mai cigaba da yaƙi ba, to bai da wani zaɓi sai dai ya saduda ya janye makaman shi baki ɗaya. Sannan kuma idan har ya ƙara farmakarta bayan 1 ga wata, ya ƙara farmakar ƙasar Iran, to ya zama wajibi a hukunta shi, wanda zai iya jawo mai ma sanadiyyar tsigewa wato a ƙasar Amerika a halin yanzu. To yanzu halin da ake ciki, wannan fa shine makasudin dalilin da yasa kuka ga shi shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya matsa cewa sai an je an yi sulhu, saboda ya san dokar. Wannan dokar ba kowa ya san da ita ba a halin yanzu. Na san kila kuma ba ku taɓa jin wannan dokar ba ta ƙasar Amerika sai yanzu. To saboda haka shi yasa ita kuma ƙasar Iran take ta jan kafa, take ta nuna ma ita Iran ba ta da dokar yaƙi.
Ita Iran kowane lokaci ka taɓa ta, yaƙi za a yi. To amma shi dole yanzu sai ya je ya nemo sahalewa, wato majalisa. Dama 'yan majalisu da dama ma sun so a tsige Donald Trump akan yaƙin nan da yake. To yanzu kuna tsammani idan ya rubuta ka dace majalisa za a ci gaba da yaƙi da Iran? Majalisa za ta yadda? Kar ku manta, hatta sojojin ƙasar Amerika sun yi zanga-zanga jiya, wanda suka tabbatar da cewa ya zama wajibi a dawo musu da 'yan uwansu sojoji, a daina kashe su, a dawo da su gida su zauna lafiya. Yaƙin Iran ɗin nan fa ba nasu ba ne, na ƙasar Yahudawa ta Isra'ila ne, ta je ta ci gaba da yaƙin ta. To abubuwan da baku sani ba kenan tattare da abubuwan da ke faruwa a halin yanzu. Saboda haka yanzu kwanaki sun fara ƙirga na Donald Trump, sura sati guda, tik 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 tik, daga nan zuwa 1 ga wata dole ya san nai, ko dai ya haƙura da yaƙi, ko ya ba Iran haƙuri ta daina kai hari, ko kuma ya tura takarda majalisa a sahale mai, a rattaba hannu, a ce ya je ya ci gaba da yaƙi. Waɗannan su ne kaɗai abubuwan da zai iya yi. Kar ku manta, America fa ba Najeriya ba ce, suna da doka kuma za su iya hukunta shi idan ya saba wannan dokar, wanda dama doka ce a rubuce a ajiye take. Suna na John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye da Gabas Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Allah ya samu dace, Allah ya daga jamhuriyar musulunci, Allah ya kaskantar da masu musulunci da zagon ƙasa, Allah ya taimaki ƙasashen duniya na musulmi gabaki ɗaya. Na gode.
Wato jiya wasu abubuwa sun faru a mashigin Hormuz wanda ya kamata a ce na kawo labari, amma sai dai ban samu cikakken lokaci ba. Jiya a mashigin Hormuz, a daidai lokacin da ƙasar Amerika take ikirarin cewa ita take da iko da mashigin Hormuz, har da ikirarin kama wata tankar dakon kaya mallakin ƙasar Iran. A daidai lokacin ne rundunar IRGC na ruwa su ma suka wallafa wani faifan bidiyo inda yake nuna cewa sun kama wasu tankokin dakon kaya ƙwara biyu a mashigin Hormuz, lokacin da tankokin suka yi ƙoƙarin ƙetare mashigin Hormuz ba tare da izini ba, kuma an ba su umarnin dakatawa, ba su dakata ba. Sannan a daidai lokacin da ƙasar Amerika take ikirarin cewa ta ƙwace ikon mashigin Hormuz, ta yi blocking port ɗin ƙasar Iran, babu wani jirgin dakon kaya na ƙasar Iran da zai wuce a mashigin Hormuz. A daidai lokacin ne kuma again aka hango wasu rundunar tankoki na dakon kaya mallakin ƙasar Iran sun bi ta mashigin Hormuz tare da escort ɗin da ƙasar Iran ta yi musu, kuma sun wuce ba tare da wani abu ya same su ba. Wanda har gidajen jaridu ma na ƙasar America suna bugawa cewa fa a halin yanzu wannan US blocking ɗin da ake cewa sojojin America sun yi blocking mashigin Hormuz ko sun yi blocking port ɗin ƙasar Iran, babu shi, kawai duk barazana ne, ƙarya ne, domin idan Iran ta ga dama za ta wuce da kayayyakinta yadda ta so. Ko tankar da America take kirarin cewa ta kama jiya mallakin ƙasar Iran, by mistake ne ta kama wannan tankar. Amma jiya akwai tankoki da ba a bayyana adadinsu ba masu ɗimbin yawa, an ka ce Iran ta yi masu rakiya da jiragen ruwa da jiragen yaƙi na sama, ta wuce salin alin a mashigin Hormuz. A halin yanzu dai ana gwada ƙarhin sojan ruwa ne a wannan yaƙi da ake yi kashi na biyu, domin an yaƙi na ɗaya ana gwada ƙarhin sararin samaniya, yanzu kuma ana gwajin ƙarhin ruwa. Kuma billahi lazi Iran ce a sama ko yanzu, domin Amerika bata isa ta yi ma wani jirgi escort ta wuce ta mashigin Hormuz ba, amma Iran za ta yi ma jirage, ba jirgi ba, jirage escort ta wuce ta US blocking. So waye a sama? Iran ce har yanzu a sama.
So fa a labari da ɗumi, lokacin da tattaunawa ƙudurin tsagaita wuta ke cika awanni na ƙarshe na ƙarewata, rundunar sojin ƙasar Iran ta fidda wani gargaɗi mai ƙarfi inda ta bayyana cewa matuƙar aka ƙara samun kai mata hari daga tarayyar ƙasashen Larabawa da ke yankin Gulf, to akwai yiwuwar ƙasar za ta amfani da wani sabon nau'i na hare-harenta wanda ba a taɓa gani ba, wanda ta bayyana cewa za ta haramta samar da man fetur baki ɗaya a ƙasashen da ke tarayyar yankin Gulf gaba ɗaya. Arewa Firizanta Sadiq Mahabir ke farin cikin kasancewa da ku a cikin labarai da rahotannin na wannan lokaci. Mu je zuwa ga rahoton kai tsaye. A cikin wani sabon gargaɗi wanda rundunar sojin juyin juya halin ƙasar Iran suka fitar, sun bayyana cewa matuƙar a ƙara samun kai mata hari da ƙasashen makwabta, to akwai yiwuwar dakatar da fitar da ɗanyen man fetur daga nahiyar baki ɗaya. Wannan mataki yana zuwa lokacin da ake cikin awanni na ƙarshe na kawo ƙarshen ƙudurin tsagaita wutar wanda aka cimma tsakanin ɓangarorin guda biyu, yayin da ƙasashen da ke yankin ke ƙara ɗaukan sabbin matakai akan shirin soji. Masana dai sun yi gargaɗin cewa idan wannan barazanar tabbata, akwai yiwuwar sake hawa farashin ɗanyen man fetur a kasuwannin duniya, sannan akwai barazanar kare tattalin arziki ga waɗansu daga cikin ƙasashen da ke wannan yanki. A wani rahoton daban, shugaban ƙasar Amurka Trump ya bayyana cewa ana samun ci gaba a cikin yunkurin gabatar da zagaye na gaba tattaunawa tsakanin ƙasar ta Amurka da ƙasar Iran domin samun matsaya. A cikin wata tattaunawa wadda shugaban ya gabatar da kafar watsa labaran ta New York Post, Trump ya bayyana cewa ana samun ci gaban tattaunawa tsakanin ɓangarorin guda biyu, inda ya bayyana cewa akwai alamun gagarumin nasara, tare da bayyana cewa za a iya cimma abubuwa masu kyau daga nan zuwa awanni 36 zuwa awanni 72.
Wannan furuci nasa yana zuwa yayin da ake ci gaba da taɓa alli tsakanin ɓangarorin guda biyu ta hanyoyin diflomasiya domin gujewa komawa cikin tashin hankalin da aka samu tsagaita wuta na tsawon kwanaki. Masana dai suna hasashen cewa idan aka samu wani ci gaba mai kyau, akwai yiwuwar wannan al'amari zai iya zuwa ƙarshe ko kuma samun wata matsaya ta dogon lokaci. Izuwa yanzu dai shugaban Amurka Trump ya sanya rana izuwa nan da ranar Juma'a domin tabbatar da cimma ƙuduri mafi dacewa.